A yayin da 'yan Najeriya ke dakon jiran jin sakamakon zaɓen shugaban ƙasa, wanda har yanzu hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta wato INEC ba ta faɗi cikakken sakamakon zaɓen ba, sai dai mutane yana mamakin yadda a wannan karan aka samu fitowar 'yan Najeriya da yawa, musamman ma Kiristoci mazauna yankin kudancin ƙasar wanda ba su fiye fitowa kaɗa ƙuri'u ba. An ga sun fito da yawa a wannan shekara tare da yin zaɓe, lamarin da ya sa mutane ke ganin cewa akwai ƙabilanci da kuma wasu kalamai da malaman addinin Musulunci suka yi, wanda hakan ya fusata su tare da yin fito na fito da yin zaɓe ƙiri-ƙiri, kuma wanda yawancin zaɓen da suka yi na ƙabilanci ne suka zaɓi ɗan uwansu, yayin da mu ko a nan arewa muka rinƙa zaɓar kowa da kowa. Bara mu fara da ra'ayin Comrade Abba Sani Pantami, wanda ya wallafa cewa wallahi fitowa fili ƙiri-ƙiri da Sheikh Sani Yahaya Jingir ya yi, ya ce a yi Muslim Muslim ticket, shine dalilin fusata Kiristocin Najeriya akan zaɓen Peter Obi, wanda wannan kalamai nashi sun fusata da yawa daga cikin shugabannin Kiristoci, musamman ma limamansu, wanda suka rinƙa sanarwa a cikin majami'u cewa ya zama wajibi dukkan Kirista ya fito ya zaɓi Kirista, musamman ma zaɓar Peter Obi, domin kafin ya faɗi hakan akwai fastoci da yawa a coci da suka dinga cewa Kiristoci kada su zaɓi Peter Obi, ba zai kai labari ba, amma daga ƙarshe aka fusata su da wancan kalamai na Sheikh Sani Yahaya Jingir, wanda ya sa suka canza ra'ayi, suka ce to tunda magana ake ta Muslim Muslim, to su ma ba za su mara wa ɗan uwansu baya wato Peter Obi. Magana ta gaskiya, zaɓen ƙabilanci ba zai taɓa kawo mana ci gaba ba, balle har a samu haɗin kai a ƙasarmu Najeriya. Wannan dai ra'ayin Comrade Abba Sani Pantami ne. Haka zalika shi ma a nasa ɓangaren wato Professor Sheikh Ibrahim Makari cewa ya yi, muna shaida wa 'yan uwanmu abokan zamanmu Kiristoci cewa saƙonsu ya iso mana a fayyace, kuma mun fahimci abin da a baya ba mu fahimta ba, kuma za mu daɗe ba mu manta ba. Yanzu mallakar PVC wato abin kaɗa ƙuri'a da fitowa zaɓen shugaban ƙasa zai iya zama wajibi wasila akan dukkanin wani musulmi, kuma ya zama dukkanin musulmi ya zama wajibi akan ya fito ya zaɓi musulmin kirki. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kuna ganin zaɓen ƙabilanci zai canza wahalar da ake ciki a Najeriya, ko kuma zai ƙara jawo wata masifar ne? Ubangiji Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari, ka kuma zaunar da ƙasarmu lafiya. Amin summa amin.